العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa don ci gaba da shirinmu na martabar sahabbai wanda muke gabatarwa a nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno a Najeriya, a nan cibiyar addinin Musulunci ta Imam Malik Islamic Center. Kamar kullum, don ci gaba da wannan shiri na martabar sahabbai, ina tare da Sheikh Abubakar Kyari Muhammad, hafizahullahu wa ra'ahu. Akramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A halakanmu da ya gabata, malam bai gushe ba yana mana bayani game da zamanin khalifa na biyu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Rafiqul A'la, wanda shine Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Malam ya fara bayani, bayanin bai kai inda wato malam ya shirya mana ba, sai lokaci ya yi muka tashi. Malam zai ɗaura daga inda ya tsaya yau ma insha Allah. Akramakallah, faltafaddal.
Barakallahu fik wa jazakallahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hakika satin da ya wuce muna bayani akan Umar bin Khattab. Kullum wato shimfiɗar mu shine muna bayani ne akan zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa arda. Umar bin Khattab, kamar yadda aka sani, radiyallahu anhu, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shine na uku a duniya wurin daraja da ɗaukaka a duniyar musulmi, sannan kuma sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan aljanna, kuma da ya mutu ya koma ga Allah an binne shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Umar bin Khattab ranar da za su tashi daga kabari tare za su tashi da manzon Allah da Abubakar sallallahu alaihi wasallam, wa radiyallahu an Abubakar wa Umar wa an jami'i sahaba. Umar bin Khattab cikin khalifofi guda hudun nan shine wanda ya daɗe yana khalifanci. Muna bayani ne akan tsoron Allahnsa da tausayawa fakirai da masakai da adalcinsa da kwabar mutane da yake idan suka yi kurakurai, da yadda yake sallah da ibada da kuma kyamatar duniya. Umar bin Khattab ya jagoranci duniya gaba ɗaya, shine khalifa, amirul mu'minina. Duk da wannan matsayi da yake da shi, girma da yake da shi, Umar bin Khattab yawanci baya zama akan shimfiɗa ko tabarma, akan turɓaya yake zama, akan ƙasa. Umar bin Khattab akwai lokacin da ‘yarsa Hafsa ta zo ta same shi radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta same shi, ta samu mahaifinta yana zaune akan turɓaya, ga shimfiɗa a ƙasarsa, mayafi wanda baya kare mai komai. Yana zaune, sai Hafsa ta ce masa, ya mahaifina, tana nufin Umar radiyallahu anhu, inna Allaha akthara min alkhairi wa awsa'a alayka min arrizqi. Ya kai mahaifina, Allah ya yawaita ma alheri, ya baka arziki, ya yi ma buɗi, falau akalta ta'aman atyaba min dhalika. Ina ma da a ce ka nemi abinci, ka ci abincin da ya fi wanda kake ci daɗi. Saboda Umar, biredin ma da yake ci ba biredi ne mai daɗi ba, ba mai laushi ba, baya yadda ya zuba mai sai dai in larura ce. Sai ‘yarsa ta ce, da ka ci abu mai daɗi, wala bista thiyaban alyana min thawbika, sutura nan da ka sa, rigar nan da take jikinka tana da kauri, ba laushi, ka samu sutura mai laushi wadda za ta yi ma daɗi a jikinka.
'Yarsa Hafsa take faɗawa mahaifinta irin wannan magana, duk da cewa ita ma tana da tsoron Allah, tana da kyamatar duniya. Kala, sai Umar mahaifinta ya ce wa Hafsa, khasmuki ila nafsiki, ma'ana zan kafa hujja da abin da za ki ji jiki, kuma zan faɗi abin da ke da kanki za ki yanke hukunci. Ke ce alƙaliya ta wannan ɓangaren. Sai Umar bin Khattab ya ci gaba da ambatan irin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu cikin kunci da juriyar yunwa da rashi. Ya ringa bata labarin irin abubuwan da ta sani da ababen da bata sani ba, tunda ita matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya mutu ya batta, ya mutu ya yarda da ita. Umar bin Khattab a matsayinsa na khalifa, a matsayinsa na ubanta, mahaifinta, ya ringa faɗawa Hafsa irin rayuwar manzon Allah, yadda ya rayu. Mun sha karantawa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Kaɗan daga ciki, za a yi wata 3, Sheikh Ahmad barakallahu fi, a saninka ne ka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a hura wuta a gidansa ba, ba a yi girki ba, za a yi wata 3. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bako, ya aika mutum gidansa cewa a nemo wani abu domin wannan bakon ya ci ya ƙoshi. Da aka je gidansa aka tambayi matansa kaf gaba ɗaya, ba a samu dabino ko da busasshe ba. Gidan ma'aikin Allah, wanda ba wanda ya kai shi daraja, ba wanda ya kai shi ɗaukaka, idan Allah ya so, idan shi ya so, idan ya roƙi Allah zai saukar masa da gwalagwalai daga sama. Amma duk da haka yaki yana irin wannan rayuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Umar bin Khattab ya ringa faɗa wa yarsa irin wannan rayuwa ta manzon Allah. Falam yazal yudhakkiruha, bai kasance bai gushe ba yana tunatar da ita yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, da abin da ta sani da abin da bata sani ba. Yana tunatar da ita, yana tunatar da ita, hatta abkaha, har sai da ya sa ta kuka. Ta fashe da kuka. Ta fashe da kuka. Sai Umar ya batta ya ƙyale ta. Sai Umar ya ce mata, ya ke Hafsa, ya ke Hafsa, innahu kana li sahibani, ke kin sani ina da abokai guda biyu, ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya Abubakar radiyallahu an Abubakar wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salaka tariqan, sun shiga wata hanya, hanya mai kyau, sun ɗau hanyar rayuwa irin wannan rayuwa da kike complain, irin wannan rayuwa da na shiga, to sun ɗau irin wannan rayuwa. Fa in salaktu shadida la'alli an udrika ma'ahuma aishahuma arrahi. Abin da yasa nake irin wannan rayuwa cikin kunci da juriya da yunwa da rashin cin daɗi da rashin sanya suturu masu laushi, la'alla idan na ji jiki ni ma zan je in riske su cikin aljanna su yi rayuwa mai daɗi da za su yi, mu yi irin wannan rayuwa mai daɗi cikin aljanna. Umar ya faɗi gaskiya. Umar ya mutu ya koma ga Allah bayan mutuwar manzon Allah, bayan mutuwar Abubakar. Jira suke kawai a yi busar ƙaho su shiga aljannar Firdausi, su yi rayuwa suna makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Umar bin Khattab, hakika an yi nasara, an yi futuhat a zamaninsa, an samu gwalagwalai, an samu azurfa, an samu dawakai, raƙuma, dabbobi, awaki, tumaki, an samu na ganima, fai'u wal gana'im. Amma duk da haka Umar zuciyarsa bata motsa don son wannan abin duniya ba. Idan ababen nan suka zo gaba ɗaya rabarwa yake ya ba da su. Wannan sifa ce bariza cikin shakhsiyar Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa arda. Wannan kaɗan daga cikin irin rayuwar da Umar bin Khattab ya yi kenan kamar yadda muka taɓo a da. Sheikh Ahmad barakallahu fik, ka san wannan program da muke, wato martabar sahabbai, wani lokacin mutum zai turo text message, wani lokacin za a yi waya.
Wanda zai waya ko zai text, wani lokacin za a ga mutum zai ma maganan cewa ka ce kaza akan Umar, kun ce kaza akan Abubakar, kun ce kaza akan Aisha, sai ga suna challenging ɗinka, suna kushewa kamar ba sa son abin. Wani ma ce min yayi da yayo waya, sai ya ce ka ce Umar bin Khattab radiyallahu anhu idan shaidan ya gan shi yana canza hanya, domin shaidan yana tsoron Umar. To wannan yana nunin cewa ya fi annabi kenan. Sai ya ce Umar ɗinku da kake faɗa, cewa Umar ɗinku da kake faɗa. To muna samun irin wa'annan wayoyi da kuma text message, yawanci an fi yin waya wani lokacin. To mu kuma duk lokacin da aka yi mana irin wannan magana, to za mu ƙara bayani akan wannan sahabi ko kuma sahabai gaba ɗaya. Farkon program ɗin da muka fara shekarun baya, sai da muka yi shimfiɗa, muka yi bayani akan fada'ilu sahaba wa manaqibuhum. Amma da yake mun daɗe ba mu yi ba, yau za mu ɗan taɓo ala ragmi anfi rafida, ala ragmi anfi man yakrahuna sahaba wa yubghidunahum wa yal'anunahum. Ala ragmi anfi, duk da ƙin wayanda ba sa son sahabbai, suke zagin sahabbai, suke ƙin Umar, majusawa, to dole sai mun yi magana akan Umar, mun yi magana akan Abubakar da Abu Huraira da sauransu, da kuma Anas bin Malik radiyallahu anhu. Imam Qurtubi rahimahullah yana mai faɗin cewa la yakhtalifu fi anna man qala innahum kanu ala kufrin wa dalalin kafirun yuqtal. Yace ba shakka, Imam Qurtubi rahimahullah ya ce duk wanda ya ce sahabbai suna kan kafirci, to shari'ar musulunci ta kashe shi. Wajibi ne a kashe shi. Li'annahu ankara ma'luman min addini, domin yayi inkarin abin da aka sani bisa ga addini, kuma faqad kazzaba Allah wa rasulahu, ya ƙaryatar da Allah da manzansa. Duk wanda ya ƙaryatar da Allah da manzansa, to ya kafirta, ba musulmi ba ne. Faɗin Imam Qurtubi kenan. Ibn Hajar al-Haythami rahimahullah yana mai faɗin cewa sabbu jami'ihim la yushakku fi annahu kufrun. Duk lokacin da mutum ya zagi sahabbai gaba ɗaya, to ko shakka babu bisa kafircin wanda ya zagi sahabbai. Ko shakka babu, domin sabbinsu idan ya zama cewa jifansu ne, yi musu ƙazafi ne akan abin da ba su yi ba, idan ƙazafi ne, to wajibi ne a yi musu haddi, domin wannan shine hukuncin wanda ya yi wani ƙazafi. Sannan kuma za a sanya su kurkuku, wani a yi masa ɗaurin talala, wani kuma a yi masa ɗaurin mutuwa rai da rai, saboda jifan sahabi da yi da abin da shi sahabin nan bai yi ba. Imam Ahmad rahimahullah yana mai faɗin cewa la ya juzu li ahadin an yadhkura shay'an min masawi'ihim. Bai halatta ga wani mutum ya ambaci kurakurai na sahabbai ba, ko da misu ƙala zarratin, bai halatta ba. Bai halatta ya ambaci kurakuran sahabbai ba, ko da suna da kurakurai. Wala yat'anu ala ahadin minhum bi aibin. Bai halatta ya soki wani daga cikinsu saboda wani aibi ba, aw naqsin, ko wata naƙasa. Faman fa'ala dhalika, Imam Ahmad rahimahullah ya ce duk wanda ya kushe sahabi, ko ya jifi sahabi, ko ya nakasa sahabi, ko ya zagi sahabi, ya nuna rashin ladabi, za a ladabtar da shi. In ya ladabtu to, in bai ladabtu ba, za a ladabtar da shi hatta ya mutu, har sai ya mutu, bisa ga karantarwa ta magabata. Wani lokacin so ake idan aka zagi sahabbai, ana yawan zaginsu, kai kuma baka da iko a kai, baka da ƙarfin da zaka hana, to dole ne ka ƙaura ka bar inda ake zagin sahabbai. Don da yawa daga magabata sun ƙaura sun bar inda ake zagin sahabbai, irin su Jarir bin Abdullahi da makamantansu. Sun bar inda ake zagin sahabbai, suka ce la nuqimu bi baldatin yushtamu fiha Uthman bin Affan. Ba za mu yadda mu zauna a garin da ake kushe ma Usman bin Affan ba. Sai suka ƙaura suka bar garin. Wannan bayani yana cikin littafin Al-Lalaka'i, Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunna wal Jama'a.
Na'am, sun yi aiki da wal muhajiru ma man hajara ma naha Allah
Ma nahallahu, sun yi aiki da wannan, barakallahu fi. Almuhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Don sun kaura cewa zagin Usman bin Affan radiyallahu anhu, suka bar wannan garin saboda ba su da iko. Imam Malik rahimahullah yana mai faɗin cewa, Imam Malik bin Anas, la yanbaghi al-iqama bi ardin yakunu al-amalu fiha bi ghairi al-haqq. Baya halatta mutum ya zauna a duk wani gari, garin da ake yin hukunci ko kuma ake abu ba daidai ba. Idan mutum yana da iko, ya ƙaura ya bar wannan garin. Wasabbil salaf, da kuma garin da ake zagin magabata, bai halatta mutum ya zauna a garin ba. Da yawa daga cikin magabata, malamai wadda suke almajirai ne na Imam Malik, sun ƙaura sun bar garin da ake zagin sahabbai, sun koma wasu wurare. Saboda me? Saboda zagin magabata da ake, saboda munin zagin magabata. Ibn Kasir rahimahullah yana mai faɗin cewa Imam al-Kharfi Harqi yana daga cikin sadatul fuqaha, manya-manyan fuqaha'u na zamaninsa, mai bautan Allah, yana da falala masu yawa. Ya ƙaura ya bar garin Bagadad a lokacin da ake zagin sahabbai, ake yawan zagin sahabbai, ake kushe musu a Bagadad. Sai ya ce ba ni da juriyar da in zauna in saurari zagin sahabbai da ake, sai ya ƙaura ya bar Bagadad. Wannan duk ina faɗa mana ne wannan, Sheikh Ahmad barakallahu fi, ina karanta mana wannan ne domin mu san darajar sahabbai da ɗaukakar su.
Na'am, kuma kada mu yi mujalasan irin mutane khabith da suke zagi.
Kada mu yi mujalasar Khubasa wanda suke zagin sahabbai. Kamar yadda Imam Malik bin Anas yake cewa duk wanda lamarin sahabbai ya bakanta masa rai ko kuma lamarin Aisha ya bakanta masa rai, to ya fita daga musulunci. Saboda Imam Malik ya yi amfani ne da aya da take cewa liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya sa sahabbai ne, ya yabe su, su wa'annan sahabbai, domin su sanya baƙin ciki, zama wasu mutanen kirki ya zama baƙin ciki da wato tunani mara kyau da baƙin ciki da za a ce cikin zukatarwa Kafirai.
kafirai.
To kenan ashe duk wanda zai baƙin ciki ko zai ƙi sahabbai har zuci, to shi kafiri ne. Wannan Imam Malik bin Anas ya ce man ghadahu amru sahaba fa huwa kafirun. Duk wanda lamarin sahabbai ya bakanta masa rai, to shi kafiri ne. To abin da nake mamaki, Sheikh Ahmad barakallahu fik, na taba ji kwanakin baya wasu daga cikin malamai a Abuja yana maganan cewa ai wanda ya zagi sahabi bai zama kafiri ba. Abin ya ban mamaki, don mu muna karatu ba ma ambatan sunan mutum, amma cewa wanda ya zagi sahabi bai zai zama kafiri ba.
Ni ma na ji wannan.
To la'alla ko tawilinsa ne na wasu.
Wani audio ne mai tsawo tare da ɗaya daga cikin shabab na sunna da suke zaune a Kano, amma asalinsa mutumin Gusau ne, Abdulmuttalib.
Yawwa.
Na ji wani
Yana bannan akan magana da wani mutum da haka.
A Abuja. Mutumin yana inkarin zagin sahabbai ba kafirci ba ne, da sunan shi malami ne.
To kuma idan ka binciki wannan ɗin, zai ce ma yana bin mazhabar Imam Malik ne. To ga abin da Imam Malik ya ce: man ghadahu amru sahaba fa huwa kafirun. Duk wanda lamarin sahabi ya bakanta mai rai, to ya zama kafiri, dan li yaghiza bihimul kuffar, haka Allah madaukakin sarki ya ce. Saboda haka wani lokacin wato rashin bincike ko kuma rashin sanin ya kamata, za a ga mutane suna faɗin maganganu ba bisa ga dalili ba. Sannan wato lokacin da Ali bin Abi Talib labari ya iso masa Abdullahi bin al-Aswad yantaqisu Ababakar wa Umara, yana kushewa, yana nakasa darajan Abubakar da Umar, sai ya ba da umarni maza maza. Da ya so ya ce a kashe shi ma, da aka yi mai magana ya ce to ya fita ya bar wannan ƙasar ya koma Sham. Korarsa ya yi a garin, a ƙasar gaba ɗaya. Ali bin Abi Talib, ana zagin Abubakar da Umar, amma ya ɗau mataki. To ina wayanda suke cewa Abubakar da Umar sun zalunci Ali? Ali ya san cewa Abubakar bai zalunce shi ba, Umar bai zalunce shi ba, sun ba shi haƙƙi. Akwai lokacin da ma Umar bin Khattab yana khalifa, za a je yaƙi. Umar bin Khattab ya ce hadda shi za a je wannan yaƙin. Sai Ali bin Abi Talib ya ba shi shawara, ya ce a'a, Kai a matsayinka na amirul mu'minina, khalifa ne, jagora ne, jigo ne, fila ne cikin filoli. Idan ka fita ka je wannan yaƙin, rai yana hannun Allah, amma idan aka kashe ka an rasa jagoranci. Saboda haka kai ka zauna, kar ka tafi, ya ce wa Umar, shi Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ma. Sai Umar ya bi shawaran Ali, Umar ya zauna, mutane suka fita suka yi tafiyarsu. Kuma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana mai faɗin cewa duk wanda ya fifita ni akan Abubakar da Umar, to wallahi zan yi masa bulala, zan zane shi bulala da ake wanda ya kasafi. Ali bin Abi Talib ne yake faɗin wannan. Saboda haka duk wanda suke ganin cewa ko suke cewa Ali bin Abi Talib an zalunce shi, Abubakar ya zalunci Fatima, Umar ya zalunci Fatima, Umar wane ne, mummunar aƙida ce, aƙida ce ta kafirci. Domin mutumin kirki ba zai wannan ba, ba zai faɗi wannan ba. Kuma duk wayanda suke da aƙidar ƙin Aisha ko zagin Aisha ko zagin Umar ko Anas bin Abi Talib ko Abubakar ko kushe masahabbai ko Anas bin Malik, na barakallahu fi, duk wanda yake kushe wayannan mutane, yake zagin su, yake tuhumar su, wallahi baya cikin da'irar musulunci. Bai halatta ka bi shi sallah ba, bai halatta ka aurar masa ba, bai halatta ka yi kyakkyawan mu'amala da shi ba, saboda ya fita daga musulunci kata'an. Duk wasu firak da za a gani wasu suna bidi'o'insu, wayanda suke bidi'o'i, idan bid'ar bata fitar da mutum daga musulunci ta mai da shi zuwa kafirci ba, to za ka yi mu'amala da wannan mutumin kuma za ka bi shi sallah. Amma wanda yake zagin sahabi ko yake kushe ma Aisha, yake taƙiyya, yake wane ne, to wa'annan mutanen bai halatta ka bi su sallah ba, saboda ba sa daga musulunci. Saboda haka wato Umar bin Abdulaziz radiyallahu anhu rahimahullah yana cewa man shatama Usman, jalada man shatama Usman 80 jalda. An samu wani wanda ya zargi Usman, sai ya sa aka yi masa bulala 80 saboda kawai magana mara kyau yayi akan Usman bin Affan. Kuma ya sa an yi bulala ga mutumin da ya zagi Muawiya radiyallahu anhu, khalul mu'minina, Umar bin Abdulaziz rahimahullah. Saboda haka Abu Urwa Az-Zubairi daga cikin 'ya'yan Zubair ya ce kunna inda Malik bin Anas, muna zaune wurin a majalisar Malik bin Anas rahimahullah wa radiyallahu anhu, muna zaune, fa zakaru rajulan yantaqisu ashaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ambaci wani mutum, mutumin nan yana yawan zagin sahabbai, yana kushe musu. Sai Malik ya karanta hadhihi al-aya: Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddawun, hatta balaga, har Imam Malik bin Anas ya je inda Allah ke cewa liyaghiza bihimul kuffara. Faqala Malikun, sai Imam Malik ya ce man asbaha minan nasi wa fi qalbihi ghaizun ala ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad asabatu hadhihi al-aya. Duk wanda ya wayi gari aka samu hanin da wannan aya ta yi cikin zuciyarsa, ya nuna baƙin ciki ko ɓacin rai akan lamuran sahabbai, ya nuna ƙyashi, to ya shiga cikin kafirci, in ji Imam Malik bin Anas rahimahullah. Imam Qurtubi har ila ya ce laqad ahsana Malikun fi maqalatihi. Hakika Imam Malik ya kyauta, ya faɗi gaskiya cikin wannan magana da yi, ba shakka wurin kafircin wanda yake zagin sahabi. Wannan maganar magabata kenan kaɗan daga ciki. Har ila yau Ibn Kasir rahimahullah.
Karamakallah, jazakumullahu khairan. Za mu je hutun takaitaccen lokaci insha Allah.
Barakallahu fi. Barakallahu.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka koma, malam zai ɗora mana daga inda muka sai shi, sai a dakace mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Yan uwa musulmai, barkamu da sake saduwa bayan hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, a Sheikh Abubakar Kyari Muhammad hafizahullah wa ra'ahu yana mana abin da Hausa suke cewa waiwaye a dan tafiya. Yana tunatar da mu farko-farkon wannan shiri da muka fara na martabar sahabbai. Yana tuna mana wato falala Da darajoji da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suke da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ba su, falala ne wanda ghairu muktasaba, wanda duk wani ibadar da mutum zai yi yau ba zai kai martaba irin na sahabbai ko daraja ko manaqib irin na sahabbai ba. Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so, kuma Allah ya riga ya ba su, sun riga sun shuɗe. Malam yana mana bayani da kuma hatsarin waɗanda suke intikasin sahabbai, suke zagin su, suke kushe su, suke jin haushin sahabbai. Malam yana mana bayani na wato hatsari da yake kunce cikin irin wannan miyagun akidu na zagin sahabbai. Sai muka je hutun takaitaccen lokaci. Malam zai ɗaura mana daga inda ya tsaya. Akramakallah, fal tafaddal mashkuran ma'jura.
Barakallahu fik. Hakika muna magana akan falalar sahabbai gaba ɗayansu a taƙaice. Muna magana akan maganganun da magabata suka yi akan sahabbai da kuma akan wanda yake zagin sahabbai ko sahabi ko yake kushewa. Radiyallahu anis sahaba ajma'in.
Amin ya rabb.
Imam Ibn Kasir rahimahullah ya ce waqa'at fitnatun azima bayna ahli Asfihan wa Qum.
Na'am.
Fitina ta ɓarke tsakanin mutanen Asfihan da kuma Qum. Asfihan da kuma Qum jihohi ne a ƙasar Iran.
Na'am.
An samu masifa, fitina, saboda me? Saboda mutanen da suke Qum sun kasance suna zagin sahabbai, suna kushewa sahabbai, suna rubuta sunan Abubakar da Umar su ringa makalawa wasu wurare, su liƙa, su yi musu tsinuwa. Mutanen Asfihan suka ce ba za su yadda ba. Wannan ya sa har suka yi yaƙi tsakaninsu a shekara ta 345 ga hijira.
Na'am. Na'am.
Wannan magana yana cikin Albidaya wa Nihaya na Ibnu Kasir.
Na'am.
Kaga zagin sahabbai, kushewa sahabbai yakan kunna fitinar yaƙi in ba karewar Allah ba ne.
Na'am.
Haka nan a shekara ta 346 a Kurukh, tsakanin masu zagin sahabbai da Ahlus Sunna an samu yaƙi. To kaga wannan, Sheikh Ahmad yana nuna mana, Sheikh Imam Ibn Kasir yana mana nunin cewa kada a yarda da zagin sahabbai, domin zagin sahabbai yakan kawo rashin zaman lafiya a ƙasa. To kaga kenan shugabanni, mahukunta su ya kamata su ɗau matakai akan irin mutanen da suke zagin sahabban manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ba a fatan fitina da masifa.
Na'am.
Saboda haka Sheikh Ahmad, barakallahu fi, kaɗan daga cikin wato farla irin na sahabbai. Sannan musamman ma kuma za a ga masu zagin sahabbai, rawafid aw rafida, sun fi mai da hankali kan Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha. Suna kushe ma Aisha, suna tuhumar Aisha, subhanallah, da zina daga abin da Allah ya wanke ta. Ba sa san Aisha kamar yadda ba sa san mahaifinta Abubakar radiyallahu anhu.
Na'am.
Kamar yadda ba sa san Umar, haka ba sa san Aisha radiyallahu anha. To ala ragmi an fihim, sun so sun ƙi Aisha radiyallahu anha, Jibril ne ya kawo hotonta cikin kyalle, surarta ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya ce wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam: "Hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah."
Na'am.
Wannan matar Aisha matarka ce duniya da lahira. Kaga ya nuna cewa Aisha 'yar aljanna ce, kuma Aisha za ta shiga Aljannatul Firdaus.
Na'am.
Maganar Jibril gaskiya ne ala ragmi an fihim, kamar yadda ya faru ga Hafsa radiyallahu anha, 'yar Umar bin Khattab, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da manzon Allah ya saki Hafsa saboda saɓani da ya shiga tsakaninsu.
Na'am.
Da jin ya saki Hafsa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take Jibril ya sauko.
Na'am.
Ya zo ya samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Muhammad, na samu labarin cewa ka saki Hafsa. Raji'ha, raji'ha, ka maido da ita, ka maido da ita, ka haƙura akan," yana nufin ka haƙura akan wasu halayenta. Me yasa? Fa innaha sawwamatun qawwama. Domin abin da yasa nace ka maido da Hafsa, ita Hafsa tana yawan azumi kuma tana yawan sallah. Ka maido da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani ɓata lokaci ya mai da Hafsa. To Aisha mai bautar Allah ce, mai son masakai ne, tana da ilimin hadisi. Wani abu in ya rikice, sahabbai wurinta suke zuwa su samu Wato waraka daga gare ta duk wani abu na addini idan ya rikice. To shi yasa ba sa son Aisha su masu ƙin sahabban manzon Allah kamar yadda ba sa son mahaifinta. Aisha tana da matsayi, tana da falala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cikin Bukhari akan falalar Aisha, ya ce: fuddila Aisha ala nisa'i aw fadlu Aisha ala nisa'i, fadlu Aisha ala nisa'i ka fadli tharidi ala sa'iri ta'ami. Fifikon Aisha akan sauran matan duniya gaba ɗaya kaman fifikon atharid ne akan sauran abinci. Idan aka ce atharid, Sheikh Ahmad, barakallahu fi, misali a ce a kawo shinkafa, idan wannan wajen shinkafa ne priority su, shinkafa da nama a kai da kayan ciki da ɗanyen kaya da duk wani abu na ni'ima yana kan wannan shinkafa. Ko kuma a ce tuwo ne da miya, ko miyan kuɓewa ko miyan taushe, kowace irin miya da kayan haɗi da komai da abubuwan da ake buƙata, ko taliya kowace. To shine atharid, shiryayyen abinci, abincin da bai rasa komai ba. Yanzu misali a ce a kawo abincin shinkafa ko fried rice ko jollof rice ko farar shinkafa da miya, a kawo a ajiye, ga kaji, naman kaji, ga naman kaza ko ɗawisu ko zomo, ga kuma kayan ciki a gefe, ga naman akuya a gefe, ga naman rago a gefe, ko ga kuma ɗanyen kaya, ga kuma fruit a ajiye kusa da wannan abin. Ga masu son yaji, ga yaji, yajin ma kala-kala, ga yajin daddawa, ga yajin tafannuwa, ga kuma man shanu ga wanda yake so. Duk wani kayan daɗi ya kewaye abincin nan. Faranti ne amma kuma kayan daɗi sun kewaye wannan shinkafan. To wannan shine atharid. To da wannan abinci da na kwatanta da na misalta da kuma garau-garau, abin da kuke cewa garau-garau, wake da shinkafa ne, man ma yana ɗan ƙarni ko baya ƙarni, wake da shinkafa da yaji kawai. Da bambanci tsakanin wake da shinkafa da yaji da magin nan da wannan shinkafar, ko ba bambanci? Akwai Bambancin ma da nisa.
Bambancin ma da nesa.
To falalar Aisha akan sauran mata kamar falalar wannan shinkafan ne da kayan haɗi akan wannan garau-garau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa cikin Bukhari. Kuma ba mai ƙaryatawa, duk wanda ya ƙaryata to ya shiga uku. Aisha radiyallahu anha wi'a'un min aw'iyatil ilmi wal fiqh wad diyana waz zuhdi wal wara. Wato ita rumbu ce na addini, rumbu ce na bauta, jaka ce ta ilmi, jaka ce ta fiqihu, Aisha radiyallahu anha wa ardaha, matar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Zahabi rahimahullah yana mai faɗin cewa faman ta'ana fihim aw sabbahum, duk wanda ya yi suka ga sahabbai da Aisha, ya zagi sahabbai da Aisha, faqad kharaja min addini wa maraqa min millatil muslimin, ya fita daga musulunci, ya rabu da addinin musulunci kenan. Duk wanda ya zagi Aisha ko ya kushe ma Aisha ba musulmi ba ne. Bai halatta ka bi shi sallah ba, bai halatta ka yi masa sallama ba, bai halatta ka yi mu'amala ta musulunci tare da shi ba. Wannan Imam Zahabi yake faɗa cikin littafinsa Az-Zahabi Al-Kaba'ir. Saboda haka ya ci gaba da cewa li'anna ta'ana la yakunu illa an i'tiqadi masawi'ihim wa idmaril hiqdi fihim. Mutum ba zai buɗi bakinsa ya kushe sahabbai ko kuma Aisha ba, sai dai saboda akwai wani ƙyashi ko ƙeta ko ƙiyayya ko fushi cikin zuciyarsa, abin da ke cikin zuciyarsa ne ya fito. An ce labarin zuciya a tambayi fuska. To tunda haka ne, ya fita daga musulunci. Imam al-Ajurri rahimahullah yana mai faɗin cewa laqad khaba wa khasira man asbaha wa amsa wa fi qalbihi bughdun li Aisha aw li ahadin min ashabir rasuli sallallahu alaihi wasallam aw li ahadin min ahli baitir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa radiyallahu anhum ajma'ina wa nafa'ana bi hubbihim. Yace Imam al-Ajurri rahimahullah ya ce ya taɓe, Ya yi hasara. Duk wanda ya wayi gari rana ta faɗai mai ya yi ni yana riƙe da fushin Aisha cikin zuciyarsa radiyallahu anha, to ya taɓe, ya yi hasara. Ko ya wayi gari ya yi ni yana da fushin ɗaya daga cikin sahabbai cikin zuciyarsa, wallahi ya taɓe. Sai ya ce Allah ya yarda da sahabban manzon Allah ajma'ina gaba ɗayansu, Allah ya amfane mu da su.
Amin ya Rabb.
Hakika zargin Ummul mu'minina kufurin ne bil ittifaq.
Na'am.
Idan ka jefi Aisha da zina ko da karuwanci, to hakika ka kafirta, wannan ko shakka babu.
Na'am.
Domin Imam Ibn al-Arabi yana mai faɗin cewa waman Imam Malik ya ce, na ji Imam Malik yana faɗin cewa man sabba Aisha kutir, duk wanda ya zagi Aisha a kashe shi. Mun riga mun yi bayani akan wannan. Imam Ibn Battal rahimahullah yana mai faɗin cewa man sabba Aisha radiyallahu anha bima barra'aha Allah ta'ala minhu annahu yuqtal li takzibihi lillahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zargi Aisha akan abin da Allah ya wanke ta na zina, na alfahasha, to ya kafirta, ya fita daga musulunci, kuma za a kashe shi bisa ga shari'a ta musulunci, hukuma ta kashe shi, ai mai hukunci.
Na'am.
Imam Ibn Qudama,
Na'am.
Imam Ibn Qudama ya ce wa minas sunna, yana daga cikin sunna at-taraddi an azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, nema wa matan Allah, matan manzon Allah, subhanallah, nemawa matan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nema musu yadda daga Allah maɗaukakin sarki.
Na'am.
Idan ka ambaci matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce radiyallahu an ummahatil mu'minina al-mutahharat al-mubarra'at, wanda Allah ya tsarkake su ya wanke su daga dukkanin tuhuma. Mafi falalarsu Khadija, sannan Aisha da sauran matan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zargi Aisha to ya zargi manzon Allah ne. A misali, Sheikh Ahmad, barakallahu fik, kana zaune da matarka, ka yarda da ita, ta yarda da kai, ka yarda da addininta, dama mutadayyina ce, duniya ta shaida mai addini ce, sai ka ji wani ya zo yana kushe ta cewa fasika ce, tana alfahasha, tana zina. Ai bai taƙaita a kanta ba, har da kai yake nufi.
Na'am.
To duk wanda ya zagi Aisha ko ya kushe ma Aisha, to kamar ya kushe wa manzon Allah, ya zagi manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, domin ya shiga mutuncin manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Imam Annawawi rahimahullah yana mai faɗin cewa bara'atu Aisha radiyallahu anha min al-ifki wa hiya bara'atun qat'iyya bi nassi al-Qur'an al-aziz. Wanke Aisha da Allah yayi daga zina, cewa bata yi zina ba, aka wanke ta, nassi ne na Ƙur'ani, abu ne wadda ba shakka ba musu a kai. Idan wani mutum falau ta shakkaka fiha insanun, wani ɗan adam idan ya yi shakka akan wannan, wal iyazu billah, akan tsarkakuwar Aisha, barrantar Aisha daga alfasha, sara kafiran murtaddan bi ijma'il muslimina. Ya zama kafiri, ya yi ridda bisa ga haɗuwar musulmi. Wannan magana ce ta Imam Annawawi rahimahullah. Imam Ibn Qayyim rahimahullah yana mai faɗin cewa wayannan maganganun da nake faɗa suna nan cikin littattafai irin su Ibn Qudama, irin su Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, irin su Umdatul Qari da sauran littattafai.
Na'am.
Imam Ibn Qayyim yace wattafaqatil ummatu ala kufri qadhifiha. Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad yace al'umma sun haɗu gaba ɗaya, sun haɗu akan kafircin wanda ya yi ƙazafi ga Aisha radiyallahu anha.
Na'am.
Imam Ibn Kasir ya ce wa qad ajma al ulama'u qatiba, dukkan malamai wayanda aka san cewa malamai ne sun haɗu ala anna man sabbaha, akan duk wanda ya zagi Aisha, duk wanda ya zagi Aisha ba da hadha, Bayan Allah ya wanke ta cikin Ƙur'ani.
Na'am.
Wa ramaha bima ramaha bihi ba'da hadha alladhi dhukira fil aya, ya jefe ta da abin da aka jefe ta cikin aya wanda Allah ya wanke ta.
Na'am.
Fa innahu kafirun li'annahu mu'anidun lil Qur'an. Mutumin nan ya zama kafiri, mutum ne mai taurin kai wanda ya saba ba Qur'ani. Wannan cikin tafsirul Qur'an al-Azim, tafsirin Ibn Kasir, wannan magana take.
Na'am.
Saboda haka, barakallahu fi Sheikh Ahmad, sahabbai ba ƙananan mutane ba ne.
Na'am.
Duk wanda kaga yana zagin sahabi ko kuma yana zagin Aisha, to ka tuhumi imaninsa, ka tuhumi addininsa.
Na'am.
Domin Allah ya yabe su cikin Ƙur'ani bisa ga sifofinsu, bisa ga ayyukansu. Allah ya yabi matan manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yaba wa Aisha, tunda umuman ala wajhil umum.
Na'am.
Idan ya yaba musu, ya yaba musu gaba ɗaya ne. Allah ya ambace su da Ahlul Baiti, domin su matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Baiti, ba kamar yadda wasu suke keɓe 'ya'yan Hassan da Husaini kaɗai su ne Ahlul Baiti ba. Hatta 'yar Ummu Salama ta shiga cikin Ahlul Baiti.
Na'am, akramakallah, siyakin ayan ma in mai lura ya lura ya duba. Allah yana mukhataba: ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa wa dhkurna ma yutla wala tabarrajna, da nunun niswa yake ta kawo.
Da nunin niswa.
Su ma ake Na'am.
Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Nunun niswa, na'am.
Na'am.
Barakallahu fi.
Ashe wannan yana nuna cewa su ma sun shiga, tun daga shi Allah yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala tabarrajna فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه وقلن قولا معروفا.
Lastunna. tabarrujal jahil بقولي مرض. بارك الله فيك. Barakallahu fi, masha Allah, ƙwarai da gaske.
وقلن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة, da sauran ayoyi.
Duk da nunun niswa.
Na'am.
To suwa yake wa magana? Allah yana magana ne ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ce inna ma yuridullahu
liyuzhiba ankum ar-rijsa
liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Suwa? Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Saboda haka matan manzon Allah suna cikin Ahlul Baiti.
Na'am.
A duk lokacin da ka zagi Aisha, to ka zagi Ahlul Baiti gaba ɗaya, kuma ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shari'ar musulunci ta kashe ka.
Na'am.
Saboda haka duk wanda yake zagin sahabbai ko yake zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko yake kushe musu, to a jira ƙarshensa, domin ba zai mutuwar kirki ba, sai ya yi mutuwar wulaƙanci, sai ya wulaƙanta. Da za a tada ɗaya daga cikin waɗanda suke kushe wa manzon Allah, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tado su, wallahi Sheikh Ahmad, barakallahu fi, da za su kwaɓi waɗanda suke nuna ƙyashi ko suke zagin matan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Domin mai imani ba zai wannan ba. Allah ya yabe su cikin Ƙur'ani, ɗaiɗaikunsu da ayyukansu, musamman ma khalifa na farko Abubakar radiyallahu anhu. Lokacin da aka fara musulunta, cikin manya Abubakar farko shine wanda ya musulunta.
Na'am.
Kuma ya tattaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jika, ya ba da dukiyarsa saboda taimakawa addini, taimakawa manzon Allah, ya 'yantar da waɗanda suke bayi ne da yawa daga cikinsu kuma sun musulunta. Abubakar radiyallahu anhu shine sanadiyar musuluntar manya-manyan sahabai wanda suke cikin goman nan wanda manzon Allah ya musu albishir da aljanna.
Na'am.
Abubakar radiyallahu anhu wa arda.
Na'am.
Abubakar ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya saboda manzon Allah, saboda musulunci.
Na'am.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so yin hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman ya tako ya zo gidan Abubakar. Abubakar da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidansa, ya ce to yau akwai wani abu. Ya ji daɗi, ya yi farin ciki, ya ce as-suhba ya as-suhba, tare da kai za mu yi hijira mu bar Makka, garin haihuwarsu kenan, mu koma Madina, saboda directive daga Allah. Da yawa daga sahabbai sun koma. Shine ayar da take cewa thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
idh huma fil ghar Na'am.
Shine na biyu da shi da manzon Allah.
Na'am.
Suka fita za su je Madina, suka bar Ali bin Abi Talib.
Shi ma Allah ya tsare shi, daga baya ya koma Madina. Suna tafiya da taimakon Allah, ba abin da ya same su har suka je suka shiga Madina. Suka bar dukiyoyinsu, suka bar iyalansu, suka bar duk abin da yake nasu da yadda suke son Makka, amma suka koma. Sannan Abubakar a Madina ya ringa kashe kuɗinsa, ya ringa taimakon addini har manzon Allah ya mutu ya koma ga Allah. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, sai da ya nuna alamun cewa Abubakar shine khalifa bayan mutuwarsa, saboda ya wakilta Abubakar ya yi sallah maimakonsa, ya jagoranci jama'a.
Ya ba da sallah.
Wa ya aballahu illa Ababakar, wa ya aballahu illa Ababakar.
Allahu wal muslimuna
Musul illa Ababakar, ya aballahu wal muslimuna illa Ababakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta yi ishara. To irin wannan mutum ka zo ka zage shi kuma ba za ka wulaƙanta ba. Sannan khalifa na biyu Umar bin Khattab radiyallahu anhu warda. Abubakar ya riga shi musulunta. Umar radiyallahu anhu jarumi ne, baya tsoron kowa, baya shakkan kowa. Da ƙanwarsa ce ta musulunta, da ta musulunta ya so ya cutar da ƙanwarsa, amma Allah ya taimaka da ya zo gidan, zuwansa gidan sai ya zama sanadiyar musuluntar Umar radiyallahu anhu. Lokacin da Umar ya musulunta, musulmi suna karanci kuma suna cikin tsoro da fargaba a garin Makka. Ba sa bayyana musuluncinsu a fili, a ɓoye suke mitin ɗinsu tare da manzon Allah. Umar da ya musulunta ya gane musulunci, sai ya ce wa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ya Rasulallah, ba Allah muke bauta ba, Allah muke kaɗaita da bauta ba? Ya ce eh, ƙwarai. Su kuma ba shirka suke ba, ba kafirci suke ba? Manzan Allah ya ce masa haka ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to me yasa za mu ɓoye addininmu, mu bayyana addininmu? Umar bin Khattab a sanadiyarsa aka bayyana musulunci a garin Makka, duk da cewa su ne minority. Ga irinsu Abu Jahal, ga irinsu Abu Lahab, ga irinsu Walid bin Mughira da manya-manyan kafiran nan. Umar ya bayyana musuluncinsa a fili, ya sa sahabbai suka samu ƙarfi. Kuma Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokacin da za a ƙaura a je Madina, mutane suna ƙaura a ɓoye saboda tsoron mutanensu, saboda tsoron manya-manyan Ƙuraishawa kada su cutar da su. Amma Umar bin Khattab radiyallahu anhu da ya tashi ƙaura zuwa Madina, ya ɗauko takwabinsa, ya rataye takwabinsa, ya fito fili baina jama'a, ya zo ya tarar da manya-manyan Ƙuraishawa irin su Abu Jahal da makamantansa. Ya tsaya ga jama'a gaba ɗaya, sai ya ɗaga muryarsa shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya yi kira, ya ce, ya ku jama'a, ni ne Umar bin Khattab, zan ƙaura in je Madina da addini na. Ina so ku sani, duk wanda yake son 'ya'yansa su zama marayu, duk wanda yake son matarsa ta rasa miji, duk wanda yake son ya wulaƙanta abu kaza ya same shi, to zan ƙaura in je Madina, ya biyo ni ya ga abin da zai faru, mu haɗu a hanya. In ji Umar bin Khattab. Ba wanda ya bi shi saboda sun san Umar lokacin da yake saurayi kafin ya musulunta, kokuwa yake da mutane irin na wasa da ake ɗinnan, kokuwa ya kada matasa har Allah ya sa ya musulunta. Umar yana da zafi, jarumi ne. To Umar bin Khattab bayan mutuwar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi, saboda tashin hankali da yake Umar yake ciki, ya zara takwabinsa ya ce, ma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai mutu ba, bai mutu ba. Ba wai bai yarda da mutuwa ba ne, ya yarda da mutuwa, amma shi a ganinsa shi Umar bin Khattab bai taba zaton, bai taba tsammanin a irin wannan lokaci manzon Allah zai mutu ya basu ba, saboda yana shauƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, zan cille mai kai da wannan takwabi. Kuma manzon Allah a lokacin ya mutu. Abubakar yana zaune shiru, sahabbai suna zaune hankalinsu a tashe. Sai Abubakar ya samu Umar ya ce, ala risilika ya Umar, ka nutsu, manzon Allah ya mutu, ya koma ga Allah. An san huɗu ba da ya yi a wannan lokacin shi Abubakar radiyallahu anhu. Umar bin Khattab a nan ne ya nutsu, Ya ce shi bai ma ɗauka wannan abin haka ne ba. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi wa manzon Allah jana'iza, aka sanya shi lakafa ne, aka binne shi. Wurin zaɓen khalifa abubuwa da yawa sun faru kamar yadda muka karanta kwanakin baya.
Na Saqifa.
Na Saqifa Sa'ida, yawa Banu Sa'id. To shi Abubakar sai ya ba da shawara, ya ce cikin mutanen nan ku zaɓi khalifa, ga Umar, ga Abu Ubaida Amir bin Jarrah. Umar bin Khattab hankalinsa ya tashi, ya ce ban taɓa ganin samun tashin hankali kamar wannan ranar ba. Ya ce wa Abubakar, duk abin da ka faɗa a wannan wajen na goyi bayansa, na ji daɗinsa, ban da abu ɗaya da ka ce a zaɓe ni. Sai Umar ya tashi ya yi bayani, ya ce a ga wanda za mu zaɓa. Sai aka zaɓi Abubakar. Abubakar ya zo ya yi rashin lafiya, yana khalifa, yana dab da mutuwa. Ya shawarci irin su Abdurrahman bin Auf, manyan sahabbai, irin su Khalid bin Walid, irin su Abu Ubaida Amir bin Jarrah, Sa'ad bin Abi Waqqas, asharal mubashsharuna bil janna. Ya shawarce su, wa ya kamata ya zama khalifa bayana, inji Abubakar. Sai suka ba da shawarar cewa Umar ne ya cancanta, ba wanda ya saɓani. Sai Abubakar ya kira Umar ya ce da alamar ba zan tashi ba daga wannan kwanciya rashin lafiya da nake, in na mutu kai ne khalifa. Umar ya ga tashin hankali, ya ce ba na so, kar ka fitine ni. Sai Abubakar ya ce wallahi na shawarci manyan sahabbai, sun ba da shawarar cewa kai ka dace, idan baka karɓa ba wallahi zan yaƙe ka da takobi, dole sai ka karɓa. Umar ba yadda ya iya, sai da ya karɓi wannan jagoranci bayan mutuwar Abubakar. Tun da ya karɓi wannan, rama ta kama shi, baya rayuwa cikin kwanciyar hankali. To irin waɗannan sahabbai, Sheikh Ahmad, barakallahu fi, kaɗan daga cikin rayuwarsu kenan. Ka zo kana zargin su, kana kushe musu, kana zagin su, kana cewa sun zalunci Fatima, wallahi sai kai mutuwa wulakanci. Allah ya tsare mu, Allah ya tada mu tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Jazakumullahu khairan.
Barakallahu.
Masu kallon mu, anan shirin namu na yau ya zo ƙarshe. A madadin a Sheikh Abubakar Kyari da dukkan waɗanda suka taimaka wajen shirin nan ya isa gare ku, ni ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lokaci na gaba insha Allah. Wa jazakumullahu khairan.